A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi alullah, bal naqzifu bil haqqi ala al batili fayadmaguhu fa iza huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Malam Lawal Triumph Kano, za ku ji shi yau yana cewa an yi ijma'i a tsakanin malaman musulunci cewa duk wadda ya jefi uwar muminai Aisha da cewa ta yi alfasha to kafiri ne, kamar yadda za mu ji ya ce.
Malaman musulunci suka ce ijma'i ne, babu saɓani, duk wanda ya zagi na Aisha ya tuhumce ta da alfasha kafiri ne, ba wai dan zatin Aisha ba, dan ya ƙaryata Qur'anin da ya wanke ta. Wannan shine fa shi'ancin Iran a yau.
To bisa la'akari da wannan ƙa'ida da kace malaman musulunci sun yi ijma'i a kai, sai in ce kenan malaman musuluncin sun yi ijma'i a kan kafirta wasu daga cikin sahabbai. Domin ƙadiyar tuhumar uwar muminai Aisha da cewa ta yi zina wal iyazu billah ya fara ne tun daga lokacin sahabbai, kamar yadda Allah ya tabbatar a cikin Alƙur'ani cewa innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, waɗanda suka zo da kiran ƙarya wasu yankin jama'a ne daga cikinku. Allah ya tabbatar a Ƙur'ani wasu sahabbai suka zargi uwar muminai Aisha. Amma yana da kyau ka fahimta in baka fahimta ba, maganar da ƙarfe da shi cewa haka shi ancin Iran yake, to wannan ma ƙarya ne kamar yadda ka saba. Ka sani cewa malaman shi'a gaba ɗaya sun yi ijma'i a kan cewa ba fa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ma, ko ma wani annabi ne ba zai yiwu matarsa ta yi zina ba. Akwai riwaya namu na shi'a da take cewa ma zanat zaujatu nabiyyin qattu, ko kuma ma zanat imra'atu nabiyyin qattu, ko kuma ma bagat imra'atu nabiyyin qattu. Babu wata mata daga cikin matan annabi da ta yi zina. Wannan ka'ida ce tamu. Dalili da zai tabbatar da haka shine bari mu gayyato malamai ƙwara biyu kacal daga cikin malamanmu don ka ji daga bakinsu. Malami na farko shine Ayatollah As-Sayyid Hussein Fadlullah, gunda yake cewa Allah ya barrantar da uwar muminai Aisha kamar haka.
أيضا نقول نبرئ السيدة عائشة من قضية الإفك، لأن الله برأها في ذلك، ولا يجوز لنا اتهامها أو اتهام أي زوجة من زوجات النبي في هذا الموضوع. على كل نحن نرفض أي إساءة. وهناك بيت شعر لأحد علماء الأئمة من أهل البيت، من علمائنا القدامى، يقول وهو السيد محمد باقر حجة الإسلام: فيا حميرة سبك محرم لأجل عين ألف عين تكرم.
Wannan shine maganar da Ayatollah Sayyid Hussein Fadlullah yayi. Malami na gaba shine Ashekul Wa'ili rahimahullah, shi ma yayi magana gunda ya kawo wannan hadisi na cewa mazanat imra'atu nabiyyan qattu, da maganar Imam Ali alaihi salam gunda yake cewa Allahn da ya tsarkake takalmin annabi, kamar yadda za mu ji.
شوف تفسير الكاشف الشيخ أحمد جواد مغنية تغمده الله برحمته، شوف مجمع البيان للطبرسي قدس الله سره، شوف تفاسيرنا، شوف تفسير الميزان للطباطبائي قدس الله سره، وأمثال تفاسيرنا بالعشرات. ها لما يجون إلى آيات الإفك شوف شو يتحدثون، يدافعون عن أم المؤمنين دفاع المستميت، ويستدلون بكلمة للإمام أمير المؤمنين سلام الله عليه، يقول للنبي إن الله طهر نعلك فكيف لا يطهر عرضك؟ ها؟ تأمل، يدافعون دفاع المستميت عن عرض الأنبياء. عبد الله بن عباس يقول ما زنت امرأة نبي قط، ها؟
والمسألة موضع إجماع عندنا، المسألة موضع إصرار من أئمة فكرنا وقادتنا على تطهير ساحة بيت النبي. فالمسألة مفروغ من عندها عندنا احنا، يعني عرض النبي مصان، ما ممكن الله عز وجل يبتلي نبي من أنبيائه، فكيف خاتم الأنبياء؟
Waɗannan malamai biyu kaɗan kenan daga cikin maluman Shi'a da suka fito suka yi magana, kuma maganansu ta yi hannun riga da abin da Malam Lawal Triumph Kano ya ce. Yanzu wa za mu gaskata, malamanmu na Shi'a da suka ƙaryata abin da Lawal Triumph ya faɗa, ko kuma shi Lawal Triumph ɗin ne za mu gaskata? Walil kalami tatimma. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.